Yabo ya tabbata ga Allah. Fatir samawati wal ard. Makirkiran halittar samai, makirkiran halittar ƙasai. Allah shi ya halicci samai da ƙasai. Kuma ma'ana fatir, ma'ana shi ya halitta ba tare da ya gani ba. Za ga a cikin wasu halittu da makhlukai suke yi, za ga ana kwaikwayo halittar Allah ne. Irin su jirgin sama, za ga ana kwaikwayo halittar Allah ne. Ko ana kwaikwayo tsuntsu ne, abu kaza ana kwaikwayo abu kaza ne, abu kaza ana kwaikwayo abu kaza ne. To shi Allah wannan shi kirkiri halittar nan tasu. Fa'il sai shi ja'ilul mala'ikatu rusula. Kuma dukan yabo ya tabbata ga Allah wanda yake daga cikin sufofinsa bayan halittar samai da ƙasai, ja'ilul mala'ikati, masanyin mala'iku, mana wanda ya sanya mala'iku su zama rusulan, jakadu. Ya sanya mala'iku su ne jakadunsa, wato su ne jakadunsa zuwa manzanni. Yanda Allah ta'ala ya sanya mala'iku su zama su ne tsakatsaki tsakaninsa da annabawan Allah, domin Allah yana turo mala'iku su masu isar da umarnin Allah ga manzannin Allah. To saka mala'iku jakadun Allah ne, mala'iku jakadun Allah ne. Shi yasa galibi a hadisi nan wanda ake cewa al-mahir fil Qur'an ma al-safarati kiram al-barara, gwani a cikin Alqur'ani yana tare da jakadun Allah masu girma, wacce annabawa, wacce kuma mala'iku. Domin akwai daga cikin mutane akwai manzanni, daga cikin kuma mala'iku akwai manzanni. Allahu yastafi min al-mala'ikati rusulan wa min an-nas. To ya sanya mala'iku su zama manzanni zuwa annabawa. Uli ajnihati, wayannan mala'iku ma'abotan fuka-fiki ne. Irin waɗannan to haka wannan shine abu na gaibu. In ban da Allah ko manzon Allah ba wanda zai da kai ga inda siffar mala'ika take, domin ba ka san shi ba. To Allah ya ce su mala'iku uli ajnihati, ma'abotan fuka-fukai ne. Ma'ana halittar mala'ika da fuka-fuki Allah ya yi shi. Masana bibbiyu, akwai mala'ikun da suke da fuka-fuki bibbiyu. Wasu lasa, akwai masu fuka-fuki uku uku. Wa ruba, akwai masu fuka-fuki huɗu huɗu. Allah da iko. Haka Allah ya halicce su. Wasu mala'ikun, kaga ma'ana kenan su kan mala'ikun da wato gashi halittar su iri ɗaya ce, amma da aka tashi fuka-fukin kowa da irin fuka-fukinsa. Shi da shi yazidu fil khalqi ma yasha, yana kuma ƙarawa akan wayannan biyu, uku, huɗu abin da ya so. Ma'ana abin bai wannan misali aka bayar, amma mala'iku kowa da irin fukafukin da Allah ya masa. Abin da zai da nuna mana wannan shine mala'ika Jibrilu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gan shi da idansa, ya ce yana da fukafuki guda 600. Tsakanin fuka-fuki da fuka-fuki kamar tsakanin mahudar rana da mafaɗar rana. Tsakanin fuka-fuki da fuka-fuki kamar mahudar rana da mafaɗar rana. Kuma irin waɗannan fuka-fukan nasa wanda guda ɗaya da farkonsa da ƙarshensa kamar mahudar mafaɗar rana da mahudar rana, to ina da guda 600. Shi yasa lokacin da aka yi Isra'i da shi, lokacin da ya zo abin da Sidratul Muntaha, da ya ga wannan magarya tikewa din, kawai sai ga Jibrilu kuma ya bayyana. Da shi suka taho, amma da aka zo gurin sai ya zo masa a surarsa ta mala'ika. Amma da suka so a duniya ina zo masa ba sura ta mala'ika ba, ya gan shi a sura ta mala'ika, saboda Allah ya bashi kudura da ikon ya gan shi din, ya masa kallo kuma na ƙoshi. Tunda an ba shi saboda mai lokacin da za a isa sama da shi, sai da aka wanke zuciyarsa, aka ɗaure zuciyarsa, saboda abin da zai iya gani a wannan tafiya ta Isra'i da Mi'raji dan adam ba zai iya gani ba. Daga ciki shine inda ya ga mala'ika Jibril, har ya ce fuka-fukan nasa kuma wasu abubuwa suna zuzzubowa irin kamar lu'ulu'i da diamond haka, kamar wasu abubuwa masu haske har har haka suke zubowa a cikin fuka-fukan nan nasa. Ishe guda 600. Ka san ko ai ganin koshi ya masa, domin ya iya sanin ma guda nawa ne fuka-fukan.
Kai ko za ka ce wani aljani zo da fuka-fuki 10, wanda aka ce ai yana da fuka-fukai, yaushe za ka yi lissafa su? To amma shi wannan gani ne wanda Allah ba shi iko. To shine ma'ana yazidu fil khalqi ma yasha. Sannan kuma hadisin Zuhuri wanda ya rawaito shi ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, annabi ke mala'ika Jibrilu yake faɗa wa annabi cewa kice shi, ina ma ka ga mala'ika Israfilu? Yace ina ma ga mala'ika Israfilu? Yace fuka-fukansa guda 12,000 ne. Jibrilu ne da shi 600, to shi Israfilu guda 12,000. Haka Jibrilu ya faɗa wa annabi, guda 12,000 fuka-fukansa. Eh, to wannan kaɗai ya isa ka san girman Allah. Kuma wannan idan ka ji wannan ɗan adam, idan ka ga mutum yana cewa ya isa, ka san ba shi da hankali, bai san Allah ba. To da Allah ko wannan mala'ikan aka ce zai makure ka, ina za a gan shi ma? Ballantana ce za ku gaisa da shi. To mala'ikun Allah kenan. To shine ma'ana. To kaga nan a cikin sunna mun samu labarin Jibril yana da fuka-fiki 600, ga mala'ika Israfil yana da fuka-fiki guda 12,000. To yazidu fil khalqi ma yasha, Allah yana ƙara musu abin da Allah ya so. Inna Allah ala kulli shay'in qadir. Hakika Allah mai iko da dukkanin komai. Kaga sai rufe ayar a bisa nuna ikon nan nasa. To daga nan kuma bayan an nuna muku iko na Ubangiji, har ila yau tauhidi za a nuna muku. Sai ce ma yaftahi Allahu lin-nas, abin da Allah yake budewa ga mutane, ma'ana baiwa da Allah yake bayarwa ga mutane, min rahmati, daga jin kansa. Allah yake bayar da jin kansa, yake bayar da fadalarsa ga mutane. To wanda yake bayarwa, Allah ce fala mumsika laha, ba wanda ya sai ya riƙe. Idan Allah ya ce zai bayar, babu wanda ya isa ya riƙe. Ma yaftahi Allah, abin da Allah ya buɗa mutane na rahamarsa, na jin kansa, to babu wanda ya sai ya riƙe. Allah ba mu rahama, ba mu ita. Kuma gashi nan tarihi zai nuna maka wannan. Ko tarihin manzon Allah kai, kaga irin abubuwan baiwa da Allah dinga wa manzon Allah a yaƙe yaƙen da ya dinga zuwa, yaƙin Badar, yaƙin menene, lokacin da Allah ya yi nufin da wata rahama, to ba da ya sai riƙe. Da ma labarurruka na mutane da zaka ji, kaga wani Allah ya masa baiwa, ya buɗa masa, duk yadda za a yi kuma ba za a yi taɗe shi ba. Ma ya sahi Allahu lin nas, abin da Allah yake buɗawa ga mutane na rahamarsa, to babu wanda zai ce zai riƙe. Eh, to ai kai ma ka san, to ko kai ma ka san irin rahama da Allah yake ba wasu ƙasashe ba su da ƙarfi, amma sai ga wasu ƙasashen masu ƙarfi kuma ba su da irin wannan rahama, ba su da irin wannan abu da sauransu. Yanzu garuruwa nawa ne, ƙasashe nawa ne ba a yi musu ruwan sama isasshe, ba a yi musu ruwan sama isasshe, amma inda ake kuma ba za su iya shi ba, inda ake ruwan sama a kwato a zo a yi a wani waje ba, ba zai yiwu ba. Za ga wasu ƙasashen Allah ya musu, akwai wasu albarkatu da Allah yake fitowa a ƙasar, amma wata ƙasar babu ita, kuma wannan ƙasar kuma tana ganin ta fi wannan wayewa da ci gaba, ba za ta iya ta kwato wannan ƙasar da shi a ƙasar ba za a yi ba. Shi kuma Allah ya ce, wa ma yumsik, abin da kuma Allah ya riƙe na rahamarsa, fala mursila lahu min ba'dihi, ba wanda ya kuma ya bayar in ba shi ba. Idan ya riƙe, ba ne sai bayar. In ya ce ba za a yi ruwa ba, ba wanda sai ce za a yi ruwa. Ga misali ma zazzaɓin rana da zazzaɓin wata. Idan aka ce aka samu wannan, wato zazzaɓin da ake zazzaɓin rana ko kusufi, rana za ta yi kusufi, hasken ya ɗauke. Duk wani technology ba za a iya cewa a je a samu ranar nan ko a mata magani ko hasken nan ya zo ba. Ba wanda ya sai iya. Haka nan wata zai yi, babu wanda ya sai iya.
Kuma gashi da rana in za ta fito kuma ba wanda ya sai ce ba za ta fito ba. In za ta faɗi babu wanda ya sai ce zai riƙe ta. To haka Allah yake. Wa ma yumsik, abin da kuma ya riƙe, to ba kuma wanda zai iya bayarwa na alheran duniya ko na lahira. Wa huwa al-azizul Hakim, shine mabuwayi mai hikima. Ma'ana shine mabuwayi wanda yake, ma'ana wanda yake shine wanda yake rinjaye akan komai. Kuma Hakim shine duk abin da ya tsara da hikima yayi. Ya zo a cikin, ina daga cikin hadisan Annabi sallallahu, ina daga cikin addu'o'in Annabi sallallahu alaihi wasallam: Allahumma la mani lima a'taita, wa la mu'ti lima mana'ata, wa la radda lima qadaita, wa la yanfa'uka al-jadd minka al-jadd. Allahumma la mani'a lima a'taita. Allah ba mai hanawa ga abin da ka bayar. Wala mu'ti lima mana'ata, ba kuma mai bayar da abin da ka hana. Wala rada lima qadaita, babu wanda ya sai ije abin da ka hukunta. In ka hukunta abu zai faru, ba ne sai ya ije. Yawan Allah ya ce zai ɗauki wani, duk duniya idan aka haɗu ko Allah sai ya ɗauke shi. Duk duniya wanda an ga haka ba ɗaya ba ba biyu ba. Wani ma za ka ji ma an kawo shi a tara likitoci su ce ai wannan ainihin da awa ɗaya ma zai mutu. To yaya a tare ga rashin lafiyar an ganta, nan da awa ɗaya zai mutu, sai ga an zauna ana ta kallon sa, awa tana yi kuma sai ya tafi. To ku likitocin ba za ku yi wani abu a kai ba. Falaula in kuntum ghayra madini, falaula idza balagatil hulqum wa antum hina idhin tanzurun wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun. Falaula in kuntum ghayra madini. Allah ce me isa in kuna cewa Allah ba zai muku hisabi ba, to in mun zo karɓa a tsawogun mu zai masa hisabi, to tarji'una kuma da wannan ku ce kada ya zo in kuntum sadiqin. To haka shine wala radda lima qadaita, Allah ba mai mai da abin da ka hukunta. Wala yanfa'uka al-jadd minka al-jadd, wato wani mai iko ko wani dama ba shi da iko a gurin. Shine ya ce wa huwa al-azizul Hakim. To sai Allah ya ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane, uzkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imomin Allah akan ku, ku tuna irin ni'imar da Allah ya muku. Allah yau bayan hikima ni'ima. Allah ya halicce ka, kuma ya maka halittar naka, ya maka ga gurin da zaka sha iska, ga gurin da zaka ci abinci, ga gurin da zaka yi kalla, ga gurin da zaka ji magana. Idan abincin nan ya gama narkewa, ga gurin da zai fita. Idan ruwan da ka sha, ga inda zai fita. To da neman Allah ne. Ina za ka san neman Allah, ga su nan neman, ga su nan da yawa a cikin ɗan adam, amma guda ɗaya wata ran babu, sai ka ji ana cewa za ka biya kuɗi kaza, za ka biya kuɗi kaza. Kana zuwa za a yi masa aikin ido, ana magana a idan zai ci miliyan kaza, aikin ido za a yi maka. To shi da nawa ka siya? Uzkuru ni'matallahi alaikum, suna neman Allah a kan ga shi nan arha arha ko kana yi, ga shi nan kaga dama sai ka dala ina zuwa wanda ne fitsari, fitsarin yana ina kin sauka, ina kin fita, to mutum ya shiga uku. Amma tun da Allah ya halicci ka sau nawa kai fitsari? Amma idan mutum ya isa rashin lafiya, fitsari ɗaya zai yi ko sai ya biya inda za a masa aikin fitsari ne mutu. Shi fa wannan fa ba fa abun fitsarin ya maka ba, a'a, wai na zai fito. Shi ne uzkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'mar Allah akan ku. Amma duk da wannan ni'mar Allah, idan ka zo suna gaba gadi akan sha'anin Allah, sai kai mamaki. Ko wasu kuma suna ba wa wasu mahalukai irin aikin Allah. Ka ɗauko mahaluki wanda shi kansa ta kansa yake yi, ka ce za ka ba shi aikin Allah, wanda ba daidai ba ne ba. Malam, dole ka bambance tsakanin Allah da wani ba Allah ba. Haƙƙin Allah ba a bawa kowa. Shi ne ke cewa hal min khaliqin ghayrullah, shin akwai hal min khaliqin, shin akwai wani mai halitta ghayrullah in banda Allah?
Har za a bauta wa wani ko kuma a dinga ba wa wani haƙƙin da yake Allah ake ba wannan haƙƙi? Hal min khaliqin, shin akwai wani mai yin halitta gairullah, wani Allah, yarzuqukum minas sama'i wal ard, da yake azurta ku a sama da ƙasa? Yanzu akwai wani wanda zai saka muku da ruwan sama? Yanzu a cikin akwai wanda zai fito muku da mangwaro kaɗai da cikin abin nan kafin a zo kan shinkafa ma? Kafin a zo kan shinkafa akwai wanda yake lokacin yake fito da ita. Kuma wani iko na Allah, in aka yi shukar kawai barinta ake yi, yanda ake take fashewa take fitowa, ko duk wannan Allah ne yake yi. Kamar yadda mutum yake cikin mahaifiyarsa Allah ne yake suranta shi, haka ma tsiro a ciki Allah ne yake yi. Kuma tsiron nan Allah ya yi ne wanda in ya fito dan ka cika rayu. Yace akwai wani mai halitta wanda yake azurta ku a sama ko a ƙasa? La ilaha illa hu. To in ba ka ne ko babu abun bautawa a gaskiya sai shi. To ba to fa anna yufaku, sai ake kautar da hankalin kuke zuwa kuke bauta wanda ba Allah ba. Allah ya ce wa in yukazzibuka, ko idan sun gane ta ka ya Rasulullah, ma'ana wannan hakurtawa ce ga manzon Allah. Idan sun karyata ka akan cewa ba za su bauta wa Allah shi kadai ba, sun karyata ka akan saƙon da muka aiko maka, sun karyata kan cewa kai ba rasulullahi ba ne ba, to wannan kare da maka ya rasulullah, kai haƙuri, domin faqad kudzibat rusulun min qabl, hakika an karyata manzannin da suke kafin ka. Amma wa ila Allah turja'u umur, dukkanin al'amura ne ƙarshe ga Allah ake mai da su, da wanda ya gaskata ka, da wanda ya karyata ka, da wanda ya bi ka, da wanda ya saba maka, gaba ɗaya za ku zo gurin Allah, kuma Allah zai